To jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni daga nan BBC. Sojojin Rasha da na Belarus sun soma atisayi a kusa da iyakar Ukraine ta arewa. Muna ta da ƙarin bayani. Zanga-zanga ta bazu a faɗin India bayan an haramta wa ɗalibai sanya hijabi a wasu makarantu a wata jiha ta kudancin ƙasar. Za mu kuma je hamadar Atacama a ƙasar Chile, inda a kowace shekara ake jibge dubun dubatar ton-ton ɗin tufahin gwanjo daga Turai da Amurka. Rasha da Belarus sun soma atisayen soja na haɗin gwiwa na kwana 10 kusa da iyakar Ukraine a arewa. Dubun dubatar sojojin Rasha ne ke atisayen. Tuni dama Rasha ta jibge dakaru fiye da 100,000 a iyakarta ta gabas, kuma jiragen ruwanta na yaƙi na tattaruwa a Bahar Aswad kusa da gabar Ukraine. An yi amana cewa wannan ne karan farko da Rasha ta tura dakaru masu yawa irin haka zuwa Belarus tun lokacin yaƙin cacen baki. In ji Amurka, mataki ne na tada zaune tsaye. Rasha dai ta sha musanta cewa wai tana shirin mamaye Ukraine. To amma kuma in ji ta, ba za ta yarda a waye gari Ukraine, tsohuwar jamhuriyar Soviet, ta shiga ƙungiyar tsaron NATO ba. To sakatare janar ɗin NATO Jens Stoltenberg ya kira taron manema labarai na haɗin gwiwa tare da Firaministan Birtaniya Boris Johnson. Bari mu ji abin da ya ce.
This is a dangerous moment for European security.
Wannan lokaci ne mai haɗari game da tsaron Turai. Rasha na ƙara yawan sojojinta. Lokacin gargaɗi game da yiwuwar kai hari na raguwa. NATO ba barazana ba ce ga Rasha, to amma dole mu yi shirin ko ta kwana, yayin da kuma har yanzu muke goyon bayan warware rikicin ta fuskar siyasa tun da ƙarfinmu.
To Rasha dai ta dage kan cewa sojojin nata sun je Belarus ne don yin atisaye kan yadda za su murƙushe hari daga waje. To amma a cewar shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky, atisayen wani yunkuri ne na tada hankali. A wani ɓangaren kuma, bayan ganawa da ya da sakatariyar harkokin wajen Birtaniya a Moscow, Sergei Lavrov, ministan harkokin wajen Rasha, ya yi hannunka mai sanda ga 'yan siyasar ƙasashen yamma game da tsaye da wa'adi da kuma yin barazana yayin da ake ƙoƙarin warware rikicin a ruwan sanyi.
Za a iya gyara dangantaka ne kawai tare da mutunta juna a tattaunawa, ba tare da nuna wani yafi wani ba, tare da amincewa da bukatun juna na zahiri da neman mafitar da kowa zai amince da ita.
To za ku iya samun wasu bayanan akan rikicin na Ukraine da ma wasu labaran a shahinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Zanga-zanga na ci gaba da bazuwa a faɗin Indiya bayan an haramta wa ɗaliban wasu kwalejoji a wata jihar kudancin ƙasar sanya hijabi. Takaddama ta samo asali ne lokacin da aka hana ɗaliban da ke sanye da hijabin shiga makarantunsu a jihar Karnataka. An rufe dukkan manyan makarantu a jihar na tsawon kwana 3. Gwamnatin Pakistan ta soki haramcin kuma ta kira jakadan Indiya a ƙasar da nuna damuwarta. Kade Haruna Ibrahim Kakangi da wani rahoton.
Fushi a kan wasu kwalejoji a jihar Karnataka da ta ƙi barin ɗalibai sa hijabi ya bazu zuwa wasu sassan Indiya. Ɗaruruwan mutane ne suka shiga gangami a biranen Kolkata da Chennai da kuma Hyderabad. Takaddama ta kaure a Karnataka, inda aka rufe manyan makarantu da kwalejoji zuwa kwana 3. Matan Musulmai sun ce saka hijabi wani ɓangare ne na addininsu da kuma 'yancinsu.
Kamata ya yi tirsasa tsarin tufafi ya dace da 'yancin jama'a. Haƙƙoƙin al'umma da aka zayyana a doka ta 19 sashe na 1 su ne 'yancin magana da faɗar albarkacin baki. Kuma muna da 'yancin addini a doka ta 25 ta ba mu 'yancin yi da bayyanawa da kuma yaɗa addini.
Batun hijabi ya rikide zuwa na bambancin addini. A nan, ɗalibai 'yan Hindu sun isa makarantu tare da huluna da ƙyallaye masu ruwan goro, launin da ke da nasaba da 'yan Hindu. Suna adawa da ɗalibai takwarorinsu kan sanya lullubi na Musulunci. Wani wurin neman ilimi ya zama wurin gwagwarmaya ga al'ummomi biyu. Gwamnatin masu ra'ayin kishin ƙasa ta 'yan Hindu ta BJP ta haƙaƙe cewa suna ƙoƙari ne kawai na aiwatar da dokokin sanya kayan makaranta.
Karnataka na bin dokar tufafi a makaranta ne, kuma tafarki ne a wata cibiyar ilimi. Ya kamata kowane ɗalibi ya kiyaye da tafarkinsu. Ba za su iya sanya duk abin da suke so a makaranta ba.
Wata mai fafutuka kan ilimi a duniya, Malala Yousafzai, ta ce ƙin barin 'yan mata zuwa makarantu da hijabansu abin tsoro ne. Masu suka sun ce dama musulmai marasa rinjaye a Indiya na jin an mayar da su saniyar ware, ana kuma nuna musu wariya a cikin Indiyar da 'yan Hindu suka kankane. To amma gwamnati ta musanta zargin, ya zuwa yanzu wata tankiya game da hijabi ta ci gaba.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Akalla mutane shidda sun hallaka, wasu da yawa kuma sun jikkata a wani harin kuna bakin waken da aka kai a Mogadishu, babban birnin Somalia. In ji ƙungiyar Al-Shabab ta kai harin ne akan wakilan da ke zaɓen 'yan majalisar dokokin ƙasar. Galibin waɗanda suka hallaka matahiya ne. Wasu 'yan bindiga sun kai hari akan motar Firaministan Libya a Tripoli, babban birnin ƙasar, a daidai lokacin da majalisar dokoki ke harama zaɓen magajinsa. Abdulhamid Albaiba bai ji ciwo a harin ba, to amma lamarin ya sa ana fargabar barke wani sabon rikicin tsakanin ɓangarorin siyasa masu hamayya da juna. Tufahin gwanjo ko bosho na kasuwa sosai a ƙasar Chile. 'Yan kasuwa na shigo da su galibi daga Turai da Amurka don sayar da su a ƙasar ko kuma a sauran ƙasashen Latin Amurka. To sai dai a kowace shekara ana zubar da dubun dubata ton-ton ɗin tsahin tufahin a hamadar Atacama ba bisa ƙa'ida ba. Ga Halima Umar Sali da ƙarin bayani.
Atacama, wuri mafi bushewa a duniya. Ta hanyar tarin yashi, akwai ɗimbin tufafin da aka zubar. Kimanin tan 40,000 na tufafin da aka zubar ana kawowa nan daga Amurka da Turai da Asiya a kowace shekara. Komai daga jeans da takalma har ma da hulunan Halloween. Don haka, me ya kamata mu yi game da wannan hula? To dai roba ce, kuma an yi ta ne a China, aka kuma sayar a Amurka. An sanya ta sau ɗaya, daga nan aka bayar sadaka a wata ƙungiya. Sa'an nan ƙungiyar ta bayar da ita ga wani dillali wanda ya sayarwa wani ɗan ƙasar Chile mai shigar da kaya. A tashar jiragen ruwa na Tikwik, riguna sun isa cikin manyan diloli da ke gauraye. A nan an ware su gwargwadon yanayinsu, mafi yawa ba su da ingancin sayarwa.
Matsalar ita ce kashi 15 cikin 100 na suturar ce kawai aka sayar, kashi 85 sun ƙarashe ne a wani juji da baya kan ƙa'ida.
Amma alhakin waye? Tare da irin wannan tsarin kasuwancin mai sarƙaƙiya, yana da wuya a nuna mai laifi.
Ba abu ne mai sauƙi a haɗa buƙatu da yawa wuri guda ba, kamar haramta shigar da gwanjon tufafi. Ba abu ne mai yiwuwa ba, ya kamata 'yan kasuwa su san haka, kar kuma su shigar da shara. To amma ya kamata ƙasashe masu tasowa su ɗauki alhaki. Abin da ke faruwa a nan a Chile yana da illolin muhalli ga duniya.
Masana'antar tufafi na daga cikin manyan masu gurɓata a duniya. Wasu kuma daga cikin waɗannan tufafi za su kwashe kusan shekara 200 kafin su ruɓe.
A zahiri wannan roba ce. A zamanin da muna amfani ne da auduga, yanzu polyester ce wadda ke ɗaukar shekaru da yawa kafin ta ruɓe idan aka kwatanta da auduga.
Wannan barazana ba wai kawai ga halittun da ke a hamada ba kawai, har ma da lafiyar al'ummomin yankin. Ba tare da wata hanyar ta shari'a ta zubarwa ba, akan ƙona diloli da yawa. Hayaƙi kuma babbar matsala ce.
Akwai al'ummar da ke zaune a cikin wannan juji. Kai tsaye suna shaƙar gurɓatacciyar iskar da ake fitarwa, za su kuma iya kamuwa da cututtukan da ke shafar zuciya da numfashi.
Wannan juji yana girma da sauri kamar yadda ake tsiba shi. Wataƙila wani abu da za mu yi tunani a kai a gaba idan muka yi ciniki?
To a ɓangaren wasanni kuma, yau da dare Liverpool na da zarafin rage gibin da ke tsakaninta da Man City ta saman rukunin Premier League idan ta iya doke Leicester. A wasan da suke yanzu Liverpool din bata ci ƙwallo ba, Leicester ma haka. Dan wasan gaban Liverpool din Sadio Mane baya taka leda a yau saboda yana can Senegal yana murnar lashe kofin Afirka. Yanzu haka kuma Wolves na karawa da Arsenal. A halin da ake ciki babu wanda ya ci ƙwallo tsakaninta da Arsenal din. To za ku sami dukan waɗannan labaran a shahinmu na intanet wato bbc.com/hausa. To amma yanzu Aishatu Musa ke ca sai an ku daga nan London.